بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗa a cikin suratul Baqara, yana cewa wadhkurullaha fi ayyamin ma'adudat faman ta'ajjala fi yawmayn fala ithma alayhi wa man ta'akhkhara fala ithma alayhi liman ittaqa wattaqullaha wa'lamu annakum ilayhi tuhsharun. Waɗannan kwanaki guda uku tun daga yau har izuwa ainihin wato gobe da jibi, ranaku ne na yanka da kuma ranaku na ainihin wato kabbarbari. Alhamdulillah, kamar yadda 'yan uwa suke iya gani, yanzu haka mun sako daga idi na nan a filin Science Village da ke nan cikin fadar jihar Gombe. Alhamdulillah, muna gode wa Allah da Allah maɗaukakin sarki ya ainihin wato azurta mu da idar da wannan sallah da kuma kammala ta. Muna addu'a subhanahu wa ta'ala ya karɓa mana ayyukanmu da kuma ibadunmu. Taqabbalallahu minna wa minkum salihal a'mal. Nas'alullaha al'azim rabbal arshil karim an yataqabbala a'malana wa an yaghfira lana khatayana ma zahara minha wa ma batan. Muna addu'a subhanahu wa ta'ala ya karɓa mana. Yan uwa, ku sani wannan rana ce a masu aikin hajji su rana ce ta yawmun nahar, ranar da za su yi abubuwa manya-manya guda uku. Na farko shine ainihin wato kwanan Mina, a kwanan Muzdalifa, sannan su dawo su je su yi jifa, sannan su yi aski, sannan kuma su je su ainihin wato yi ɗawafi da sa'ayi. A wannan rana ce mai matuƙar muhimmanci ga mahajjata, to haka kuma rana ce mai matuƙar muhimmanci ga ainihin wato musulmi da yake sauran suke sauran ƙasashen duniya, ba wai wanda suka samu damar aikin hajji ba, domin yau ne ranar yankan lahiya da kuma ranar cin nama da ranar holewa da morewa da sauransu. Muna addu'a subhanahu wa ta'ala ya karɓa mana ainihin wato ibadunmu. To kamar yadda a sallar ainihin wato ƙaramar sallah, sallar azumi, muka ba wa iyalai dama don kowa ya tofa albarkacin bakinsa wajen gode wa Allah da addu'o'i da fatan alheri wa sauran iyaye da sauran bayin Allah. To yau ma insha Allah ta'ala za mu aiwatar da wannan. Da haka tare da ni akwai ƙanina Malam Naziru Ado Mu'azu, wanda zai fara gabatarwa, daga shi sai Uthaymin, daga shi sai Fauzan, daga shi sai Zinatu, daga shi sai Nawas, daga nan sai Wasim, daga nan sai ainihin wato Amatul Haq, sannan kuma sai mu dawo Abdulazim, sannan sai mu dawo Hisham insha Allahu ta'ala. Waɗannan duk da kuka ji sunaye ne na ‘ya'yana, ɗaya ne kaɗai na farko shine ƙanina. Muna addu'a Allah ya musu albarka, Allah kuma ya musu rayuwa mai kyau, rayuwa mai daɗi wanda za ta zama sanadiyyar samun rahama nan duniya da lahira. Malam Naziru, bismillah.
A dukkan yabo da jinjina da kirari da godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a ga shugabanmu Annabi Muhammad da iyalan gidansa da sahabbansa da waɗanda suka biyo bayansa da kyautatawa har izuwa ranar ƙarshe. Muna gode wa Allah maɗaukakin sarki da ya nuna mana wannan rana mai albarka. Muna fata Allah maɗaukakin sarki ya karɓi ayyukanmu da muka gabatar a waɗannan kwanaki 10 na farkon watan Zulhijja. Muna fata Allah maɗaukakin sarki ya ƙara wa malam lafiya da imani, ya kuma ƙara ma rayuwar shi albarka. Muna wato ainihin sake gode ma Allah maɗaukakin sarki a kan ni'imomin da ya yi a kanmu. Hakika wannan babbar kyauta ce ta wannan rana Allah maɗaukakin sarki ya mana ita. Muna gode mishi, muna sake gode mishi.
'Yan uwa musulmi kuma na duniya muna musu barka da sallah. Muna fata Allah maɗaukakin sarki ya haɗa fuskokinmu a Jannatul Firdausi. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. A jawabi kenan daga Malam Naziru Ado Mu'azu a don yi wa al'ummar duniya barka da sallah da kuma yi mana fatan alheri da addu'o'i. Allah ya saka masa da alheri. Wanda zai biyo baya shine Malam Uthaymin Muhammad Adam Albani Gombe, zai zo yi nasa bayani. Sheikh Uthaymin, bismillah. Zai kalle ko kyamarar ta kalle ka sosai.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ina yi wa al'ummar musulmi barka da sallah. Ina yi wa al'ummar musulmi barka da sallah. Kuma ina yi wa babana addu'an Allah ya masa albarka kuma Allah ya buɗa masa. Taqabbalallahu minna wa minkum salihal a'mal. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam Muhammad Uthaymin Adam Albani kenan ya mana fatan alheri da addu'an alheri, sannan kuma yi wa al'ummar duniya duka, al'ummar musulmi, fatan sun yi sallata lafiya. Daga shi sai Malam Abdulrahman Fauzan Adam Albani, shi ma zai zo ya yi nasa jawabin. Bismillah Malam Abdulrahman. Me ko kenan sosai kyamara ta kalle ka kai ma.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina yi wa al'ummar musulmi barka da sallah. Kuma ina yi wa babana addu'a Allah ya karɓa mishi sallar shi da sauran al'ummar musulmi na duniya. Taqabbalallahu minna wa minkum salihal a'mal.
Masha Allah, Allah Abdulrahman Fauzan yi wa al'ummar musulmi duka fatan alheri da fatan yin sallah lafiya tare da fatan gamawa lafiya, sannan da yi mana fatan Allah ya karɓa mana ibadunmu. Jazakumullahu khairan. Sai ainihin wato Malam Nawas Adam Albani zai biyo abin nan, Malama Zinatuddin Adam Albani ita za ta biyo baya. Malama Zinatu, bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Ina wa fatan duniya barka da sallah, kuma ina wa babana barka da sallah, kuma ina wa dukkan 'yan uwana barka da sallah.
To masha Allah, Malama Zinatuddin ta gabatar da barka da sallah gare mu da kuma sauran 'yan uwa al'ummar musulmi baki ɗaya. Wanda zai biyo baya shine Malam Nawas, shi kuma zai yi magana. Bismillah Malam Nawas. Nawas.
Bismillah mana.
Ka daga murya.
Ba a ganin ka, dawo ta nan.
Ka dawo ta nan, ba a ganin fuskar ka.
Bismillah.
Na'am. Na'am. To madalla. To sai Malam Wasim Adam Albani shi ma zai gabatar da nasa jawabi na barka da sallah tare da yi wa sauran al'umma fatan alheri. Malam Wasim. Amin, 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 amin. Na'am. Ka gama ko da saura?
Na gama.
To madalla.
Saura ado.
Ta. Malam Wasim ya ce Allah ya ba mu aljanna. To wannan addu'a dai ta fi sauran duka addu'o'i baki ɗaya. Kuma ya ce Allah ya ba mu kuɗaɗe masu albarka. Kaga fi duniya hasana wa fil akhirati hasana kenan. Wa qina azaban nar. To madalla, sai Malam Abdul Azim shi ma zai zo ya gabatar. Wannan takwaran Abdul Azim Albadawi kenan, sahibul Wajiz. Dan an haife shi ranar da muka sa ta'alim ɗin littafin Alwajiz fi fiqhi sunnati wal kitabil aziz na al'allama Abdul Azim Albadawi, shi aka yi masa takwara. To Malam Abdul Azim, bismillah. Bari ku ji maganar babban malami.
Abdulazim hima ya gabatar da nasa. To sai kuma Amatul Haq. To Amatu, bismillah. Ki batta, ki batta za ta yi bayani. Aha, to alhamdulillah malam, Allah ya karɓa mana. Madalla. Mu je Amatu. An saka? To. Mu je mana Amatu.
Ina wa babana barka da sallah.
Da kuma suwa? Eh? Wa iya babanki kawai kika sani. To Allah ya karɓa mana. To sai a Hisham. Hisham. Ta, me za ka ce kai kuma?
Me za ka ce?
Eh? Ko sai kallo? To Allah ya karɓa mana. Kaga yayunka suna ta ma dariya ko? Nan gaba sai ka fi su bayani. Ko, Hisham? To Allah ya ma albarka, Allah ya muku albarka baki ɗaya. To yan uwa, wannan gaisuwa ne daga iyalai dangane da hidimar sallah da Allah ya sa muka je muka sauko idi lafiya. Muna addu'a subhanahu wa ta'ala ya karɓa mana. Kada a manta da kabbarbari a cikin waɗannan kwanaki da Allah Maɗaukakin sarki yake cewa, walitukabbirullaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Dan ku dinga kabbarbari a bisa abin da Allah Maɗaukakin sarki ya shiryar da ku, kuma don ku zamanto masu godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ku zamanto shiryayyu ga Allah subhanahu wa ta'ala. So muna addu'a Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu ikon gode masa da kuma ikon gabatar da waɗannan ibadu muhimmai da kuma karɓa mana dukkanin abin da za mu gabatar na ibada. Allah ya sa mu dace. Hadha huwa ma indana billahi tawfiqi, wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Taqabbal Allahu minna wa minkum. Kullu amin wa antum bi khair. Barakallahu fina wa fikum wa fil jami'. Fajazakum Allahu khaira jazaihi. Sallallahu ta'ala bimannihi wa fadlihi an yubarika fi hayatina wa fi ilmina wa fi amwalina wa fi ahlina wa fi azwajina wa fi ummahatina wa abaina, wa an yaghfira lana wa an yaghfira mautana wa mautal muslimin jami'an. Muna addu'a Allah ya gafarta mana baki ɗaya, ya gafarta wa iyalanmu, ya sa mu gama da duniya lafiya, ya sa aljanna ta zama makomar mu, ya shirye matanmu, ya shirye duk wani wanda yake neman shiriya a gurinmu. Ubangiji maɗaukakin sarki ya sa wannan ibada ta zamanto karɓaɓɓiya a gare mu da ku baki ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.